Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi wa zurriyyatihi wa man wala bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya ya ƙara tabbata gun matabbacin sarki, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, abin nufi da buƙatar bayi ba don bai san da ita ba. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokaci da muke so mu iyar da a wannan darasi, wato wannan majalisi mai albarka ta kuma kafan wato sada zumunta. Lura da yanayi da lokaci da ake ciki, yadda iyayenmu malamai suke ba da gudunmawa 100% a ta wannan hanya. Kuma dama masu magana suna cewa kun aliman aw muta'alliman aw sami'an aw sa'ilan fala takun khamsa. Ka zamo, ya zama Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare ka a malami, ko ya zama ya yi ka a ɗalibi, ko ya zama mai sauraro, ko ka zama mai tambaya, kada ka zamo na biyar. To alhamdulillahi, mu ɗauki sami'an, akwai gidajen radiyo da gidajen TV da kuma wannan waya da Ubangiji ya ni'imta mu da ita ta hanyar kafafen zamani, ta hanyar iyar da saƙo. To muka yi tunani bayan darussa da muke gabatarwa a tsawon sati, mukan gabatar ranakun Asabar, Lahadi, Litinin, Laraba, muna gabatar da darussa na karatun ilimi na fiƙihu wanda muke yin shi a gida. Sai kuma ranar Alhamis akwai majalisi da muke kira da muka bashi suna Muhammadu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan majalisi da muke gabatar ranar Alhamis shi kawai ya keɓanci wato janabin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ranar Juma'a muna gabatar da darasin tafsir, wato na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wato tafsiri na Alƙur'ani mai girma. To sannan shine yanzu muka ƙara tunani kamar ranar Talata da Alhamis insha Allahu za mu kawo shi ma wannan majalisi wanda muka tsaya muka duba muga wane darasi ya kamata mu ɗauka. To shine muka tare da shawara sai muka ɗauki darasin da ya shafi akan matsala ta miras, wato matsalar gado. Saboda haka insha Allahu da irin abin da malamai suka yi ƙoƙari za mu duba ko mu bi don iyar wa 'yan uwa ɗalibai wanda ake tare da su. A wannan kafa kuma insha Allahu za ta riƙa gabatar da abin daki-daki a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa zakkir fa inna zikra.